To a taƙaice dai wannan shine ma'anonin suratul waqi'a. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul hadid, ko da waɗansu ayoyi ne na farko farko. Suratul hadid ita ce sura ta 57 a cikin jerin surori na Alqur'ani daga sama. Sannan kuma sura ce da take kunshe da ayoyi 29. Ayoyin su suna da tsawo sama da ayoyin da ke cikin suratul waqi'a. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana wajen fahimtar daidai da faɗin daidai da kuma aikata daidai. Sallatin.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Bayan bismillah Ubangiji sun sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yana tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu malaman suka fassara tasbihi a nan da shine ma'anar tasbihi da muka sani. Subhana rabbiyal azim ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim ko subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli, ko dai dukkan wata siga daga cikin sigogi na tasbihi da aka sani a cikin tasbihi. Waɗansu malaman kuma suka fassara abin da ake nufin tasbihi a nan gurin shine sujada. An fahimta ko? Ma'ana abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa dukkan su suna sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sun fassara shi da sujada saboda a cikin sujada kuma ana yin nau'i na tasbih. Ina ga an fahimta. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabba wal malaikatu wa hum la yastakbirun. Kaga lillahi yasjudu. Kaga ne sai suka ce ma fi samawati wa ma fil ardi kenan sabbaha lillahi kuma ma fi samawati wal ardi. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duk suna yin tasbihi ga Allah. Mu fassara shi da sujada kamar yadda wata aya tace, ko kuma mu ɗauka tasbihi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana aliman ghafura. Wa huwa al-aziz al-hakim, shi Allah shine al-aziz, mabuwayi wanda babu abin da ke gagararsa, sannan al-hakim ko mai hikima a cikin al'amuransa. Wato akwai hikima wajen haɗa waɗannan sunaye guda biyu, domin kowanne yana ƙunshi da siffa daga cikin siffofin da ke nuna kamalar Allah. Sunan al-aziz yana nuna ƙarfi da ikon zartaswa. Sunan al-hakim yana nuna hikima, sanya kowane irin abu inda ya dace. Haɗa su da juna kuma sai ya haifar da wata ma'ana ɗin sabuwa daban. Ta uku wadda al-hakim kaɗai ba zai bayar da ita ba, al-aziz kaɗai ba zai bayar da ita ba. Saboda me? Saboda galibi idan an samu al-aziz cikin mutane, to za ka samu izza ɗinsa za ta jashi wajen sabo, izza ɗin shi ta iya jin shi wajen me? Zalunci. An gane ko? Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam. Kaga izza ta sa wannan. In ka samu al-hakim kuma cikin mutane, me yawa abin da yasa yayi hikimar ba wai dabara ba ragwanci, yana hikima ne don ya kuɓucewa masu ƙarfi. Ina fata an fahimta, sai ya amfani da hikima. To kaga idan an ce al-hakim kaɗai mai hikima ba tare da an siffanta shi da izza ba, kaga ba bai ƙunshi kamala sosai ba. Haka idan an ce al-aziz ba tare da an sa shi hikima ba, me yawa a cikin izza din akwai cin zali. Amma sai aka ce al-aziz al-hakim, bi ma'ana izzatuhu maqrunatun bil hikma wa hikmatuhu maqrunatun bil izza. Duka gaba ɗaya izza ta tana tare da hikima, hikima ta tana tare da izza. Lahu mulku samawati wal ard, gare shi ne mulkin sammai da ƙasa yake. Yuhyi wa yumiit, shi ke kashewa kuma shi ke rayawa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Huwa al-awwal, Allah shine al-awwal wal akhir kuma shine al-akhir. Abinda ake nufi da al-awwal na farko, an ambaci Allah na farko ba dan yana da farko ba, a dan kasancewarsa yana nan tun fil azal, tun kafin kowa kafin komai. An ce masa al-akhir ba dan Allah yana da ƙarshe ba, sai dan kasancewar kowane irin abu Allah na ganin ƙarshen sa. Shine al-awwal kuma shine al-akhir. Az-zahir, sannan Allah shine az-zahir. Abinda ake nufi da az-zahir al-ghalib ala amri, mai rinjaye kan al'amarinsa, wanda yake da ɗaukaka kan kowane irin abu, wanda yake da rinjaye kan kowane irin abu, shi ke da iko kan kowa da komai. Wal batin, abin da ake nufi da al batin wato makusanci, yana kusa da bayinsa ta hanyar iliminsa da jinsa da ganinsa.
Ba inda za a yi abu bai ji ba ko bai gani ba, subhanahu wa ta'ala. Ko mun nisan wuri ko mun kusancin wuri. Wadanda suka fassara shi da al-batin, masanin al'amuran da ke ɓoye shine al-batin. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisin sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa sahabbai idan mutum ya zo kwanciyar barci, idan ya kishingida akan tsagen jikinsa na dama, zai ce: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, khaliqal habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta al-zahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay, اقض أن الدين وأغننا من الفقر. Wannan sai daga cikin addu'o'in kwanciyar barci da aka ce so ka haddace, in haddace, ki haddace, kowa ya haddace. In ya zo kwanciyar barci ya kwanta a tsagin jikinsa na dama, shine ladabin yin barci. Sannan ya karanta wannan addu'a, ko ita ko dangin addu'o'i da ake karanta wanda mun saba da su a nan. Amma a hikimar kawo wannan din tana da dangantaka da ayar dan manzon Allah a ciki ya fassara huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin huwa bi kulli shay'in alim. Sai ya ce al awwal laysa qablaka shay, wanda ba komai kafin ka, al awwal din kenan. Al akhir laysa ba'daka shay, ba abin da zai biyo bayan ka. Al zahir laysa fawqaka shay, ba abin da yake sama da kai, duk halittu suna ƙasa. Domin in kai sama da ƙarshe, abin da yake ƙarshen sama cikin makhluqat shine al arsh. Saman al arsh babu wani makhluq kuma sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ashe komai cikin halittu na ƙasar shi subhanahu wa ta'ala. Sannan al-batin fa laysa dunaka shay, wato ba abin da zai koye maka da kusa shine laysa dunaka shay, ko mu ce babu abin da baka kusa da shi da ilimin ka da jinka da ganin ka, shine laysa dunaka shay. Babu wani abin da ya fi ka kusanci da bawan. Shi yasa sahabbai suna kan dabbobin su, manzon Allah ke cewa Ubangiji da kuke kiran sunansa baya bukatun ɗaga murya, domin yana kusa da ku sama da kusancin wuyan dabbar da kuke hawa, yana kusa da ku. Kaga laysa dunaka shay, ba wani abu tsakanin bawa da bawa, tsakanin Allah da bawa subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Wannan addu'a ce mai matuƙar muhimmanci, kila wani ya iya haddace ta a kasa. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma Allah shine mai iko akan komai da masanin komai. Huwa alladhi khalaqa samawati wal ard, Allah shine ya halitta sammai guda bakwai, wal arda da kasa ita ma guda bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida. A bara mun yi magana akan wannan kwanaki guda shida duk tafsir a cikin suratu Fussilat. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin. Ina jin abin da muka faɗa akan batun ne tashi a nan ba. Fi sittati ayyamin, cikin kwanaki shida, thumma stawa ala al-arsh, sannan kuma Ubangiji ya daidaita akan al-arsh, daidaita irin wadda ta dace da shi. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, Ubangiji ya san abin da ke shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da ke fitowa daga cikin ta, wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da ke sauka daga cikin sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke shiga cikin ta, duk Allah ya sani. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Ubangiji ta'ala yana tare da ku a duk inda kuke. Wallahu bima ta'maluna basir, Ubangiji ta'ala masani ne ko mai gani ne dangane da abin da kuke aikata. Sai kuma ce
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Lahu mulku samawati wal ardi, gare shi ne mulkin sammai da mulkin ƙasa yake. Wa ila Allah turja'ul umur, ya zuwa ga Allah ake mai da al'amura ba zuwa ga wani. Yulijul layla fil nahar, Allah yana shigar da dare a cikin yini. Wa yulijul nahara fil layl, kuma yana shigar da yini a cikin dare. Abinda ake nufi da wannan shine dare baya gama wucewa gaba ɗaya sai wani kaso daga cikin kason yini ya fara zuwa, shine hasken alfijir. Kamar yadda yini baya gama wucewa gaba ɗaya sai wani kaso daga cikin kason dare ya fara shigowa, shine duhu duhu a hankali. Kaga ana shigar da wannan cikin wannan ko a shigar da wannan cikin wannan. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malamai kuma suka fassara ta da cewa abinda ake nufi da wannan shine wato Allah na shigar da waɗansu awanni na yini a cikin dare a wani lokaci daga cikin lokutan shekara, ya kuma shigar da waɗansu awanni na yini na dare a cikin yini a wani lokacin daban da cikin lokutan shekara. Kaga lokacin sanyin hunturu za ka samu dare ya fi tsawo, yini ya zama gajere. Lokacin zafi fa za ka samu cewa yini ne ya fi tsawo, dare ya zama gajere.
Kaga an shigar da wannan cikin wannan, kuma an shigar da wancan cikin wannan. Allah yana shigar da dare cikin yini, ya shigar da yini kuma cikin dare, domin ya nuna muku cikakken ikonsa. Wa huwa alimun bi zati sudur, kuma shi masani ne dangane da abin da zukata suka kunsa, wato abin da ƙirjin mutum ya kunsa shine zuciya. Sai ta kuma.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da kuma manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga cikin abin da Allah ya sanya ku ku zanto wato ainihin halifofi a ƙasa, ababen shugabantarwa, don ku yi tasarrufi irin yadda Allah ke so, ba irin yadda ku kuke so, irin yadda ya nuna muku, irin yadda ya fuskanta. Wallazina amanu minkum, waɗanda suka yi imanin cikin ku, wa anfaqu, kuma suka ciyar da dukiyoyinsu, lahum ajrun kabir, to irin wannan suna da lada mai girma a wajen Allah. Da suna ji kun yi kabbara, shi sa na ƙyale ko kare kabbara tukuna sai in dawo. Wato ayar cewa Ubangiji ta'ala ya daidaita akan al'arshi, kaga ita ce ta bakwai daga cikin ayoyin da suka nuna haka cikin Alqur'ani. Ita ce ta ƙarshe, babu wata bayan daga nan kuma har mu soke Alqur'ani. Mun karanta ta farko cikin suratul A'raf, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Muka karanta ta biyu a wurin da ta zo a cikin suratul Yunus kuma, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Ya karanta ta uku a cikin suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Sannan muka karanta wuri na huɗu cikin suratul Taha, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Sannan wuri na biyar kuma cikin suratul Furqan, alladhi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Sannan wuri na shida kuma cikin suratul Sajda. Sannan wuri na bakwai kuma a nan gurin. Ba tuna karanta ayoyin ba dai lokacin baya da sau, baya da sau. Waɗannan ayoyi sun karanta su a baya, kuma kowa san ayoyin suna cikin Alqur'ani. Abin da ya rage wa mutumin da yake son gaskiya shine sai ya duba tafsirin Ibn Jarir al-Tabari, karɓaɓɓe ne a wajen malaman sunna. Ya duba tafsirin Ibn Kathir, karɓaɓɓe ne a wajen malaman sunna. Ya duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, dan malikiya ne, karɓaɓɓe ne kuma wajen malaman. Ya duba tafsiri na Fathul Kabir al-Jami' bayna fanni diraya wa riwaya min ilmi tafsir na abin nan al-Shawkani, karɓaɓɓe ne shi ma wajen malaman sunna. Ya duba Ma'alim tanzil, ya duba dukkan littattafai na tafsiri da ahli sunna suka yi a da ko a yanzu, waɗanda suka karɓaɓɓe wajen malaman musulunci, ya ga yaya suka fassara aya, yadda muke ta faɗa a nan tsawon shekarun da muke faɗa, ko kuma yadda wato ainihin waɗanda suka faɗa mana suke faɗa. A can baya na karanto mana hadisai lokacin suratul An'am. An fahimta ko? Na kuma karanto mana maganganun tabi'ai, na kuma karanto mana maganganun waɗansu malamai. Hadisan da na karanta a can baya bana son in maimaita su a yanzu. Zan ɗauki waɗansu ne kawai guda uku. Akwai ɗaya ya mai don tunatarwa, akwai biyu su kuma yanzu ne zan faɗe su. Sannan kuma daga baya akwai maganganun sahabbai, sannan akwai maganganun tabi'ai, sannan akwai maganganun malamai a ƙarni guda ukun farko na musulunci din. Dangane da dai ita wannan matsala da ake cuce ce ku ce akan waɗansu ma suka yi rubutu littafi a kai, suka tsoro suka zage ni da sauransu, waɗansu da larabci, waɗansu da wani yaren daban. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta gare shi. Manzon Allah ce ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-layli wa mala'ikatun bin-nahari. Mala'iku ke musayar aiki gare ku ko bayi dare da rana, wa yastami'una fi salati al-fajr wa salati al-asr, suna haɗuwa a lokacin sallar asuba da lokacin sallar asr. Thumma ya'ruju ilayhi alladhina batu fikum, waɗanda suka yi ne a tare da ku illa asar tayi sai su hau sama ilaihi zuwa wurin Allah ta'ala. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, alhali ya fi su sanin da suke ciki. Sai ce kaifa taraktum ibadi, a wani hali kuka baro bayina? Fa yaquluna, sai mala'iku su ce atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Lokacin da muka je mun same su suna sallah dan da asuba muka je, yanzu da muka baro su ko mun baro su suna sallah dan yanzu da asar ne muka baro su. Kaga wannan hadisi na nuna Allah madaukakin sarki yana sama, kuma yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Hadisi da biyu daga Abu Huraira ya ce manzon Allah ce lamma qada Allahu al-khalqa, yayin da Allah ya halicci halittu gaba ɗaya, kataba fi kitabihi fa huwa indahu fawqa al-arsh, Sai ya rubuta cikin wani littafin da a yanzu littafin yana wurin Allah a saman al'arshi. Me ya rubuta cikin littafin? Yace inna rahmati sabaqat ghadabi. Rahmata ta riga yi fushi na. Shi yasa sai kai aikin sabo, Ubangiji baya saurin kama ka da laifi, yana jiran ka tuba dai ya yafe maka, amma da kai aikin lada sai baka lada. Wa fi lafzin, a wani lafazi, inna Allah kataba kitaban qabla an yakhluqa al-khalqa. Allah ya rubuta wani littafi. Wannan hadisi da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da waɗansu malaman sunna duk sun rawaito shi. Daga nan sai hadisi na uku, hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Manzon Allah tambaya Abu Dharr, atadri aina taghrubu hadhihi shams? Ranan da duk za su faɗi, ka san inda suke zuwa ta faɗi? Abu Dharr ya ce Allahu wa rasuluhu, Allah da manzon sa ne suka sani, ni kan ban sani ba. Kana sai manzon Allah fa innaha tadhhabu, tafiya take hatta tasjuda tahta al-arsh, sai ta kai ta yi sujuda ƙarƙashin al-arsh wa ta'zinu, sannan kuma ta neme shi ta dawo. Al-arsh kuma yana ina? Yana sama. Wannan hadisi shi ma Bukhari ya rawaito. To kaga waɗannan hadisai da waɗansu masu ɗimbin yawa wanda waɗansu mun karanta waɗansu mun karanta ba, su ne madogaran mu dan sun dace da abin da aya. Hadisi ya dace da aya. Sai sahabbai wanda su ne farkon wanda aka fara saukarwa wahayi. Umar dan Khattab ya ce wailul lidayyanil ardi min dayyani samai. Azaba ta tabbata ga mai hukunci a sararin duniya, azabar da za ta zo masa daga wurin mai hukuncin da ke sama. Dayyanul sama'i shine Allah, dayyanul ardi shine dukkan wanda hukunci ke hannunsa ko mulki ke hannunsa yanzu, ko dukkan jama'a ke hannunsa yanzu, ko gudanar da kotu kaza ke hannunsa. Idan yayi ba daidai ba, wailul lahu min dayyanus sama'i. Dayyanus sama'i shine Allah da Allah ta'ala. Yace yawma yalqawnahu, ranan da za su gamu da shi, illa man amara bil adli, ko wanda yayi umarni da adalci, fa qada bil haqqi, yayi hukunci da gaskiya, wa lam yaqdi ala hawan, bai hukunci kan son zuciya ba, wala ala qaraba, bai hukunci ba kan cewa wani makusanci na ne ya bashi wani abu, wala ala raghabatin wala ala rahab, bai yi hukunci dan kwaɗayin wani abu ba, bai yi hukunci dan jin tsoron wani abu ba, ya kalli gaskiya. Wa ja'ala kitaballahi mir'atan bayna aynayhi, mai mulkin da yake littafin Allah ya zanto shine mir'at, madubi a gaban gidan. Wannan Imamu Darimi ya rawaito da sanadi. Umar dan Khattab ya tabbatar cewa Ubangiji ta'ala yana sama. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kare ta gare shi ya ce al-arshu fawqa al-ma, al-arshin Allah yana saman ruwa. Wannan ko ayatu ta al-Qur'ani. Wa kana arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa la in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-mawt la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Yace wallahu fawqa al-arsh, Allah kuma yana kan al-arsh, la yakhfa alayhi shay'un min a'malikum, ba abin da yake koyuwa gare shi na ayyuka. Wannan magana ta Abdullahi dan Mas'ud, Imam al-Baihaqi ya rawaito da Imam Tabarani da Imam Lalaka'i a cikin littafin. Na uku, maganar Ummu na Aisha Allah ya kare ta a gare ta, mata a gidan Annabi kuma ƴar fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴar gaban goshin Annabi, tace waimullahi, ina rantsuwa da Allah, inni la akhsha law kuntu uridu qatl, ina jin tsoro inda a ce na so in kashe shi, tana nufin Usman dan Affan, la qataltu, da na kashe shi. Yace walakin alima Allah fawqa arshi anni lam usuqa, Allah ya sani tun akan al'arshi a inda yake, ya san cewa ban yi nufin kashe Usman. Wasu ne suka tuhumce ta kayan nufin ta rantsi ta ce Allah ya sani akan al'arshi ban yi nufin kashe Usman dan Affan. Wannan magana ta Ummu na Aisha Imam Darimi ya rawaito kuma da sanadi sahihi. To kaga wannan sahabbai kenan, an gane ko? Sai wadansu daga cikin tabi'ai, akwai Malik ibn Dinar, ya kasance yana faɗa almajiransa, kudu su ɗauko alqur'ani, idan sun ɗauko fa ya qara, sai ya ci gaba da karanta, su kuma suna duba, su kuma yana karantawa da tilawa. Thumma yaqulu, in ya karanta ya karanta, sai ya ce da su isma'u ila qawli sadiqi min fawqi, ku saurari faɗin mai gaskiya daga saman al'arshi. Wa kenan? Allah madauki. Wannan magana Abu Nu'aym ya rawaito ta a cikin littafin Hilyatul Awliya da sanadin sahihi. Daga nan sai Sufyan al-Thawri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya ce kuntu inda Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman, na kasance a wurin Rabi'a ibn Abi Abdurrahman wanda ake kira Rabi'atul Ra'ayi, malamin Imam Malik ne, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai ne. Fa sa'alahu rajulun, sai wani mutum ya tambaye shi, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi sawa, menene ma'anar wannan aya? Kaifa sawa, ya Allah daidaita? Yace al-istiwa'u ghayru majhul wal kayfu ghayru ma'qul wal iman bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Haka Rabi'a ya faɗa. Shi ya fara faɗin wannan magana kafin Imam Malik kuma ɗalibin sa ya ji daga wajen su kuma ne. Amma asalin maganar ta Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, Imam Al-Lalaka'i ya rawaito ta cikin littafin Sharh I'tiqad Ahli Sunna, I'tiqad Ahli Sunna wal Jama'a, da kuma al-Imam Al-Khallal a cikin littafin Sunna, littafin na aqida tare da sanadi dangane da ruwayoyi da ake kawo. Magana ta uku daga Muqatil ibn Hayyan, ka saurara, ba Muqatil ibn Sulaiman ba, dan Muqatil ibn Sulaiman ba a karɓar hadisi, amma Muqatil ibn Hayyan babban ne.
Ya karɓo magana daga Dahhak. Dahhak ya faɗa cikin fassara ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Aka tambaye shi menene ma'anar wannan aya, sai ce huwa ala arshihi wa ilmuhu ma'ahu. Allah yana kan al'arshinsa, ilimin sa ne ke tare da bayi. A wata riwaya ya ce huwa fawqa al'arshi wa ilmuhu ma'ahum, yana kan al'arshi, ilimin sa ne ke tare da bayi. A wata riwaya ya ce huwa fawqa al'arshi wa ilmuhu ma'ahum aina ma kanu, yana kan al'arshi, ilimin sa na tare da bayi duk inda. Wannan Ibn Abdul Barr ya rawaito wannan magana cikin littafin sa Al-Jami' in ba manta ba, da Imam Al-Lalaka'i da Imam Ibn Battah, dukkan da sanadi wanda yake jayyid kamar da Imam Zahabi ya faɗa. Idan ku sun ce sanadin jayyid karɓaɓɓe kenan. Walil qabul yuqulu jayyida wa salih as-sabita wal mujawwada wa hadhihi bayna as-sahih wal hasan, yadda Imam Sufi ya faɗa. In suna son karɓar hadisi sai su ce isnaduhu jayyid, ya zama karɓaɓɓe kenan, ko sahihi ko kuma hasan. To wannan tabi'ai kenan, ba su kenan ba. Wallahi inda na so in rubuto mana maganganun tabi'ai daga nan sai magariba sai mu kare. Amma ga guda uku sun wuce sauran, irin yadda sahabbai uku suka wuce sauran, sai sauran malamai. Akwai Al-Hakim ibn Abdullah al-Balkhi ya ce na tambayi Abu Hanifa, ina jin an yi da shi malami, yana cikin tabi'ai dan ya ga sahabbai guda ɗaya ko biyu kamar da aka saɓani. Na tambayi Abu Hanifa me ya hukuncin mutumin da ya ce ni ban san ba inda Allah yake, ko a sama ko a ƙasa, ni ban sani ba. Sai Imam Abu Hanifa ya ce kad kafara. Idan sai inda Allah yake ba kafara. لأن الله يقول الرحمن على العرش استوى، dan Allah ya ce الرحمن على العرش استوى ya faɗi ne. Idan wani ce ni ban san inda yake ba, Abu Hanifa ya ce wa arshuhu fawqa samawatihi, al-arshu kuma yana kan saman. Fa qultu, sai na sake cewa da shi innahu yaqulu aqulu ala al-arshi istawa walakin la yadri al-arshu fi samai am fil ardi. Yace na yadda ar-rahmanu ala al-arshi istawa yana kan al-arshi, amma magana ita ce ban san bayan da al-arshi yake ko a sama ko a ƙasa. Idan ya ce da kai haka ban yi hukuncin sa. Yace idan ankara annahu fi sama'i faqad kafara. In yayi inkarin al-arshi na sama to ya kafa. Haka Abu Hanifa ya faɗa. Ka duba cikin Mukhtasar Ulu na Imam Zahabi. Ibn Jurayj ɗaya daga cikin manya ne a magabata ya ce kana arshuhu alal ma'i qabla an yakhluqa al-khalqa, al-arshin sa yana sama saman wato al-arshin sa yana saman ruwa tun kafin halittar halittu. Duba cikin Mukhtasar Ulu na Imam Zahabi. Daga nan sai al-Auza'i, babban malamin ƙasar Sham, ya mutu a shekara ta 157. Yace kunna wa tabi'una mutawafiruna, mun kasance mu da sauran tabi'ai da yawa da muke tare da juna, naqulu muna cewa a cikin gidan inna Allah azza wa jalla fawqa, Allah yana kan al'arshi, wa nu'minu bima waradat bi sunnati wa sifati, mun imani da duk abin da sunna ta zo da shi da sifofin Allah. Duba cikin Baihaqi a cikin al-asma' wa sifat da sanadi sahihi. Muqatil ibn Hayyan ya ce balagana fi qawlihi ta'ala huwa al-awwal wal akhir, ya ce labarin da ya zo mana game da fasara wannan aya huwa al-awwal qabla kulli shay wal akhir ba'da kulli shay wal zahir fawqa kulli shay wal batin, wajen fasaran batin din sai sabin aqrabu min kulli shay, yana kusa da komai, wa inna ma qurbuhu bi ilmihi, amma kusancin sa ba da zatin sa ba ne, da ilmin, wa huwa fawqa yikan yana saman karatu. An tambaye Sufyan al-Thawri, ya mutu a shekara ta 161 bayan hijira, dangane da faɗin Allah ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke. Abin nufi yana nan nan masallacin, abin nufi yanzu haka yana kan gaman hawa sun da malam sai kabla ke karatu, abin nufi yanzu yana kasuwa, yana tasha, yana gidansu ne inda yan duniya suke, shi ake nufi yana tare da ko ina da zatin sa. Aka tambaye Muqatil ibn Sufyan al-Thawri sai ya ce kana, sai ya ce abin da ake nufin ilimin sa na ko ina, ba wai zatin sa. Imam al-Ajurri cikin littafin shari'a ya rubuta. Al-Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, Imam Dar al-Hijra, ya abal jawaba wasa'iluna nawaki ya abal jawab. Imam Malik ibn Anas yake cewa Allahu fis sama'i wa ilmuhu fi kulli makani, wato Allah madaukakin sarki yana sama, ilimin sa kuma yana ko ina, la yakhlu min shay, babu inda babu ilimin Allah, babu inda babu ilimin shi. Wannan magana Imam al-Ajurri ya rawaito da Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Jami. A kai Imam Abdullah ibn Imam Ahmad su suka rawaito da sanadi wanda. Sannan Imam Malik ya sake cewa kullama ja'ana rajulun min rajulin tarakna ma nazala bihi Jibril ala Muhammadin li Jibril, dukkan wani mutum da zo mana kullama ja'ana rajulun ajdala min rajul tarakna ma nazala bihi Jibril, duk lokacin da wani mutum mai musu kawai ya zo dan ya fara da musu, sai misali abin da Allah ya faɗa, misali abin da manzon Allah ya faɗa, kawai mu je masa dan musun.
Muna nan akan abin da ayoyi suka faɗa, Allah da kansa. Ibn Abdul Barr ya rubuta wannan magana a cikin Al-Jami' Jami'u Bayan al-Ilm da magana ta kace wadda Shamsu shi Zahabi cikin littafin Mukhtasar al-Hadith. Baqiyatu salaf kenan al-awai. Shamsuddin Zahabi suka ce mai aikin da ya fi kwamfuta shi da al-Imam al-Mizzi da Ibn Hajar al-Asqalani aka ce annasu iyalun alaihim ba'dahum fi ilmi al-hadith. Duk wani wanda ya je bayan sa ilimin hadisi sai dai ya kwankwada daga ko ga suka saka. Dole sai ya koma littafin su. Mai hadisi ba ya mai hadisi in ba littafin Zahabi ko na Ibn Hajar ko kuma na al-Imam al-Mizzi. Malami baya bunƙasa sai a cikin library din sa akwai littafin waɗannan. Yace maqalatu salaf wa immatu sunna, ya ce maganar ma'abuta sunna wa sahaba, ya ce da sahabbai, wallah wa rasuluhu, kai maganar Allah da manzansa wa mu'minin da mu'minin duk inda suke, anna Allah azza wa jalla fi sama, Allah yana sama, wa anna Allah fawqa al-arsh, Allah yana kan al-arsh, wa anna Allah fawqa samawatihi, Allah yana saman samansa, wa annahu yanzilu ila sama'i dunya, kuma yana saukowa a saman duniya idan ɗaya bisa uku na dare ya rage. Wa hujjatuhum ala zalika, hujjatu game da wannan an-nusus wal athar, su ne nasoshi na Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai da wa maqalatul jahmiya. Yace amma mabiya Jahm ibn Safwan su maganar su anna Allah Tabaraka wa ta'ala fi jami'il amkina, Allah yana ko ina, ita ce maganar su. Ta'ala Allah an qawli, ya ce Allah ya fi girman maganar, bal huwa ma'ana aina ma kunna bi ilmihi, Allah yana tare da mu duk inda muke da ilimin sa ba za su sama. Sai ya ce maqalatul mutaakhir mutakallimin, amma maganar yan ƙarshe cikin ilmin kalam, anna Allah ta'ala laysa fi sama, suka ce Allah baya sama, wala ala al-arshi, baya kan al-arshi, wala ala samawati, baya kan samai, wala fil ardi, baya cikin kasa, wala dakhil alam, baya cikin duniya, wala kharij alam, baya wajen duniya, wala huwa ba'inun an khalqihi, baya raba da bayinsa, wala muttasilin bihim, baya hadar su. Kaga nan sun kore Allah ne babu. Tauhidin nan da yake kawo Allah baya sama, baya kasa, baya baya, baya hagu, baya ciki, baya waje, baya waje, baya sama, baya kaza, ba ma'ana babu. Shine Ibn Taymiya yake da za a kira wani mutum a ce siffanta mana babu, idan ya faɗi wannan magana to ya fi ba hamayya. To yan uwa, na faɗi wannan da ita ce aya ta ƙarshe da ta yi magana, ba wai kawai dan san in mayar da martani ba, a dan saboda haƙƙi ne na ilimi ka faɗa. Yanzu abin da na faɗa na faɗi littafin ne. Yau na faɗi littafin kuma littafin suna. Kaga a nan gurin idan ma mutum yana so ya kure mu ya more, sai ya je karanto ya ce ƙarya ne ba haka larabci ne ba. Ba hadisi, babu aya, babu maganganun sa, babu maganganun mutane. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wallahi tallahi na rantse muku da Allah ba wani sahabi ɗaya da yake cewa wai Allah na ko ina da zaka sai irin mutanen kuma wallahi ba aqidar mutum ne. Aqida ce ta Jaham ibn Safwan, wanda a zamanin sa malamai sun kafa yan bid'a ko Qurtubi ya faɗa cikin tafsirin suratul Nisa. Abin da muka faɗa game da Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya shafi mana.